8 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Majalisar Ƙoli ta Tattalin Arzikin Najeriya ta amince da matakin gyara dukkanin cibiyoyin horar da jami'an tsaro a ƙasar. A gobe Asabar ne ake sa ran gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Ivory Coast. Hakanan za ku ji cewa kotu a Faransa ta samu ɗaya daga cikin manyan kamfanonin mai na duniya da laifin saɓa ƙa'idar gudanar da harkokin kasuwanci. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Ƙoli ta Tattalin Arzikin Najeriya ta amince da matakin gyara da farfadowa da kuma kyautata dukkanin cibiyoyin horar da jami'an tsaro na ƙasar. Majalisar da ke ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ta ce duk wani yunkurin inganta tattalin arzikin Najeriya ba zai taɓa kaiwa ga samun nasara ba sai tare da an samar da tsaro. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya yi wa wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ƙarin bayani bayan taron su.
Tsaro kullum yana cikin abin da ya fi damu a kowane mataki, kuma yau abin da ya shafi tattalin arziki, shi kansa tattalin arziki ba zai inganta ba sai da tsaro. Saboda haka mun tattauna a kai, kuma a cikin wannan tauna shi kansa shugaban ƙasa ya shigo ciki, shine ya kawo ma wannan shawara na cewa akwai buƙatar duk da matakan da ake ɗauka, idan wajen horas da jami'an tsaro da sauran duka waɗanda suka shafi aikin tsaro ya kasance a galabaice, babu kayan aiki, babu abun gurin da za su zanna, babu ya kamata a ɗauko mataki na gauga don a gyara a kai. To shi yasa aka yi kafa kwamiti a ƙarƙashin gwamnan jihar Enugu da kuma sauran gwamnoni guda shida wanda sun fito daga kowane shiya. Ya kasance ko'ina na ƙasa ɗaya akwai gwamna wakili wanda za su duba wannan cibiyoyi na horas da jami'an tsaro da suke yankunansu domin a fito da tsari na gauga, kuma an ba su wata guda ne kacal su yi wannan aiki domin a ɗau abun a gaggauce domin a yi aiki a kai.
Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe kenan. Hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda sama da 50 tare da daƙile wasu har-hare a sansanin sojin ƙasar a jihohin Borno da kuma Yobe. Rundunar sojin Najeriya ta ce mayaƙan sun ƙaddamar da mabambantan hare-hare ne a lokaci guda tsakanin daren jiya Alhamis har zuwa wayewar gari, inda 'yan ta'addan suka kai farmaki sansanonin soji da ke Dikwa da Mafa da Gajibo da kuma Katarko da ke a sashi na ɗaya da na biyu na rundunar haɗin gwiwa ta ɗaya. Jami'in yaɗa labarai na rundunar haɗin gwiwa da ke shiya Arewa maso gabashin Najeriya, Laftanar Kanar Sani Uba, a wata sanarwa da ya fitar a garin Maiduguri ya ce sojojin sun yi namijin ƙoƙari wajen daƙile harin mayaƙan tare da yi wa 'yan ta'addan mummunan ɓarna. 'Yan sanda a Najeriya sun kama ɗan gwagwarmaya Omoyele Sowore a lokacin da ya fito daga harabar kotun babban birnin ƙasar Abuja bayan da ya halarci zaman shari'ar jagoran masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra Nnamdi Kanu. Dama dai a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne Sowore ya jagoranci zanga-zangar ganin an saki Nnamdi Kanu, duk wada gargaɗin da hukumomin tsaro suka yi na kaucewa yin hakan. A yau ne ake rufe taron baje kolin kafafen yada labaran Afirka da ake kira da Africast, wanda a wannan shekarar ake gudanar da shi a birnin Lagos da ke tarayyar Najeriya. Masu ruwa da tsaki a harkar yada labarai da wakilan gwamnati da kuma na kamfanonin da ke samar da kayan yada labarai sun share tsawon kwanaki 5 suna tattaunawa game da manyan ƙalubale da wannan fanni ke fuskanta sakamakon sauye-sauyen zamani da ke ɗauke da su.